Raɓe raɓe. War gida! Ke ma ki dandaka ki haɗa da jarkanwa. Sama mata ruwan kamzo ta haɗa da ikon Allah. Ya buga, ya sake bugawa, ya sake malalawa. Ya baki da jarkanwa maganin fitsarin ƙananan yara. Ɗan takwai takwai. Ɗan yara ɗan takwai takwai. Uwar gida ana fama da naƙuda. Ya jiƙa da ruwan kanzo a bata. Za a baka, za a baka, dan ka watsake. Za a baka, za a baka, sai ka warware. Sai ka warware malam, sai ka watsake kai ma, sai ka warware. Ɗan yara takwai takwai kuma za ku watsake. Ɗan yara takwai takwai kuma za ku watsake. Ɗan yara takwai takwai kuma sai ku watsake. Za a taimaka, za a taimaka wani dan za ka taimaka malam, dan a taimaka ma, a baka magani kai ma, sai a taimaka ma. Sai ka watsake malam, sai ka warware malam, sai ka jirkice ma, sai ka watsake, sai ka warware. Barka dai, barka dai, lafiya, lafiya lau.
Barka lafiya. A gida.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya rana.
Madalla, alhamdulillah, an gode Allah.
Barka da zuwa. Lafiya ƙalau.
Rana lokacin ta ne.
Sannu wanzan. A wanzan.
Eh, barka dai.
Ai ya kamata ka zo.
To,
Wannan ina ganin amma dai duk da haka ya kamata ko da
za ka ci moriyar wanzanci na.
gyaran fuska ne ya kamata a yi.
To shi ke. Allah ya taimaka ma.
Dan tun ɗazu nake ta
Ka san za ka bar tarihi a ƙasar nan ta Najeriya.
To, alhamdulillah.
Ka gode Allah.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Ba ka dai da zafin hannu ko?
Ai baka sani ba malam.
Eh.
Zan maka gyaran fuska yadda ka san kana bacci.
Gaskiya ne.
Mafi yawancin wanda nake wa aski ma gyangyaɗi suke.
Ba damuwa. Ka sa ni dole in ƙaro da bazawara.
Ka gode Allah.
Da Allah ya mun gyaran fuska sosai.
To,
Ya ran aje wannan daga nan.
ka san idan ka ga wanzami ya sauke zabira tar da wuyansa, to ba ɗan gado ba ne.
Eh. To nauyinta ba zai abin?
Sarkin wanzaman ƙasar nan da ƙasar nan.
Na.
Shi ne da kansa ya naɗa ni.
Gaskiya.
Yace kai ne za mu ba sarauta ta wanzanci.
To subhana, wannan zai zube.
A ba zai zube ba.
Oh, to shi.
Kai ne kake ganin zai zube. Yawwa.
Wannan sai ka ce za ka yi abin nan.
A ba ni kan naka. Na ga maka ba zai zube ba.
Sai ka ce za ka yi min shayi? Wannan riko haka.
Ai wato, ka san ita sarauta ta wanzanci.
Eh, gaskiya ne. Ko da yake komai na kamfani daban da na shago.
Yi, ai ka gode Allah.
Alhamdulillah. A to
Yawwa. Malam, wato sarauta da kake kallonta, mai martaba sarkin Kano, Sanusi na biyu, Allah ya ƙara masa lafiya.
gaskiya ne. Na'am. Allah ƙara masa lafiya. Eh. Amin amin.
Kwanan nan ma nake tunanin in da Allah ya taimake ni, a sarkin fada zai kai ni wajen sarki.
Na'am. Kaga ko ta nan na kafa tarihi.
In ya kai ni wajen sarki, ka ga na ga sarki kai kuma ka gani, sai ka ce ba Allah godiya.
Na kafa tarihi wai. Ƙwarai da gaske. Ni kana sai in fara tunanin ko ni jinin sarauta.
Wannan gaskiya ne.
Ha?
Ai baka sani ba.
Eh.
Ka san duniya da kake kallon ta, faɗi ne fa da ita.
Na'am. A ƙwarai kuwa.
Faɗi ne da ita.
Ba a iya zagi.
Mutumin Kamaru sai ya ƙare rayuwarsa a Kamaru.
To,
Wanda yake Ingila bai zo Najeriya ba, ai bai sha kallo ba.
gaskiya. Wanda kuwa aka yi masa aski ba kai ba ne ba, shi ma bai sha aski ba.
Ai wanda aka yi masa aski ba ni nemar ba, bai ga aski ba.
Eh. Gaskiya. A ƙwarai kuwa, ni na ga aski.
Saboda haka ka gode Allah.
Alhamdulillah.
Yawwa. Ai ka gode Allah ma.
Ba fa kwarkwata, ba kwarkwata akan.
Na sani, na sani, ka'idar aikin mu ce. Ka'idar aikin mu ce.
Ba kwarkwata akan.
Yawwa. Malam, wato ina zuwa dai tukunna.
A ina zuwa.
Ka san da yake zan katse kumfa ne.
Ai kai da ba cewa ne zaka yanka min rago ba ko ɗan akuya.
Zan katse kumfa. Ai ban fara ba, ban fara ba.
To dakata dai tukun, ina zabira?
Zan ɗauko ta.
Kai. Ni fa wallahi kai
Yawwa.
wannan na cire menene?
Ya?
Wai ina zabiran ne?
Wannan da shi nake riƙe kunnen wanda zan wa aski. Malam, miƙo da Allah.
Kai! Ina tsaya.
Kar ka kuskura ka ɓata min aiki.
Ina ya wai
Kahona nake nema. Yau.
yo gangi za ta fi da komai.
Miƙo min ƙaho. A baka sani ba.
Eh.
Ka san da yake askin wannan zamanin ya sha bamban da sauran aski.
Eh. Na.
Eh, ni kafin na ɗora wuƙa, kafin na sa zabira, sai na buƙe ainihin amosanin da yake karan katakaf sannan ne wannan.
Na. Yo wannan ka sa shi ai ƙwaƙwalwa ta ta wallahi
Wallahi ba ka isa ba. Ba ka isa ba. Ƙarya kake.
Ciwon ido, yanar ido, ciwon baya, ciwon ciki, hana haihuwa, ko samun haihuwa, zan magani wani yaro, ciwon ciki, ciwon baya, ciwon haƙori, ciwon haure, ciwon kai, ƙarin haihuwa, ƙaba, ko kuma namiji, ko mace, a tambaya samu dawa'i, tambaya samu dawa'i, ko ciwon haƙori, ko ciwon ido, ko ciwon kai, ko ciwon baya, yaro ko babba, a tambaya samu dawa'i. To, ni yanzu ina ga yadda ranar da ta taki nan da yau take da an za je bakin kasuwa. Eh. Ko aski, ko cire beli, ko kaciyar yara, ko kaciyar manya, tambaya samu dawai, ciwon ido, ciwon ƙirji, tambaya samu dawai, ko mace, ko namiji, yaro, ko babba, tambaya samu dawai, ko ciwon baya, ko ciwon ciki, ko da ya mata. Ya kuwa gani, ‘yan mata yaya?
To an yi haihuwa a nan gidan.
To Allah ya raya.
Mai gidan ne ya ce a faɗa maka ka zo ka cire masa beli.
To, ba matsala.
To da menene ƙa'idojinka?
Yawwa, akwai ƙa'idoji ina da su kuwa. Ƙa'idoji na farko za a sami ɗan akuya, sannan za a sami zakara shekararre, ko ba gaskiya ba? Sannan za a sami gero irin na mai aduwa ajiye kwano 40. Bayan an yi 40 kuma zan sake dawowa shi ma a bada ɗan akuya da kuɗi 3,000. Kin fahimci?
Eh, na To in mai gidan ya dawo an faɗa masa.
To. To ki gaya masa in an yarda zan zo da sanyin asuba.
To.
In kankare yaron nan beli. Tas! Har manya ma na ce musu beli. Madalla. Sai na ji ku. Zan dawo da lasar. Madalla. Tambaya ga ɗan mai ganye. Tambaya ga ɗan ko yaro, ko babba, ko mace, ko namiji.
Matar wanzami mai fatari da kirgi, mai gane da tantin mota, mai ɗan kunne da tayar mota. Da ɗan buda kake sa kwalli, matar wanzami hannu.
Gaba ɗaya na gaji.
Salamu alaikum.
Wallahi wa alaikum salam.
Allah abun godiya.
Mai gida da kai nake jira ka dawo.
To, sarauta ta gida.
Mai gida duk abin da kuke a waje wallahi mutane sun gano ku, sun gane cewar ku ba wanzaman gaskiya ne ba, wanzaman ƙarya ne.
A'a, kawai ki fito ki to uwar gida tsaya mana.
Wallahi mai gida ranar da mutane suka gane cewar halin da kuke ciki.
Eh, zauna da Allah.
An gane ku wallahi tallahi.
Allah tsaya mana uwar gida, haɓa uwar gida sarautar mata.
To
Ba haka zaman aure yake ba, zauna. Kin san wato ita rayuwar nan da suke kallo.
duk abin da kuke a garin nan wallahi mai gida mutane sun san me kuke yi. Daman ku ba wanzaman gaskiya ba ne ba, wanzaman ƙarya ne.
Tsaya da Allah uwar gida. Idan ke kika je kika tara mutane,
Kuma ni yanzu tun safe ba abin da na ci wallahi, tun safe yunwa nake ta ji ba abin da na ci. Yanzu dan Allah kalli fa abinci fa babu dama mu ɗiba mu dafa mu ci a gida. Kai ka fita ka je ka cika cikin ka, ni kuma ka banni da yunwa a gida dan Allah.
to, gidan nan dai ina so ki gane cewar
Ni wallahi zan fara ɗiba ina dafawa ina ci Allah wallahi.
to sai ki fara ɗiba. Ki fara ɗiba kina dafawa.
Haka ka ce?
Na gaya miki.